العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mayaki, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Shama'il Muhammadiyya, kamar da aka saba. Yau gashi Allah ya ƙaddari ci gaban darasi cikin wannan littafi, wanda shine darasi na huɗu, kuma za mu tashi kan hadisi na 15, babi na biyu, babi mai karantar da mu ma ja fi khatimun nubuwa. Wannan babi zai karantar da mu zobe, ko in ce kashe na annabta, kashe na annabta ko zobe wanda a tattare da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai karantar da alama cewa lalle Annabi Muhammad manzo ne na Allah. Yace haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Hatim bin Isma'il, an al-Ja'd bin Abd الرحمن قال سمعت سائب بن يزيد يقول. Yace naji Sa'ib dan Yazid yana faɗa, yace zahabat bi khalati ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ‘yar uwan ma'aifiyata ta tahi da ni wurin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai tace, ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, inna ibni ukhti waji'un, lalle wannan yaro ɗan ‘yar uwata, ɗan yata ko ɗan ƙaunata, waji'un, baya da lafiya, yana fama da rashin lafiya. Da ta kai ni wurin shugaban halitta ta faɗa ma Annabi wannan, fa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'asi, tace sai Annabi ya shahi kaina. Ku fahimci wannan hadisi. Wannan kun ga abin zai karantar da mu kashe ko zobe na manzanci, ko ba haka ba? To yanzu da ta zo da wannan ɗan nata, ɗan ‘yar uwarta, wajen shugaban halitta, tana son ta karantar da mu ne wannan zobe, ko in ce kashe na annabta. Aka yi kashe na annabta, ruwan arwalla, arwallar da kanta ko? To yace fatawadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya arwalla. Da Annabi ya arwalla, fasharibtu min wudu'ihi, sai ni sha daga ruwan na wanda Annabi ya arwalla da su. Kenan yana shan wannan ruwa sai Allah ba shi lahiya. Wa qumtu khalfa zuhrihi, sai na tsayu bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina tsayuwa bayan Annabi, fa nazartu ila al-khatami, sai ni dubi zuwa ga wannan zobe, ko in ce kashe ko tambari, tambari na manzanci ko na annabci ko, baina katafaihi, tsakanin kafaɗo Annabi guda biyu, tsakanin kafaɗa da kafaɗa, to yana tsakiyar kafaɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza huwa mislu dhirratil hajala, sai ga wannan zobe na Annabi yanda ka san tamkar kwai na wani tsuntsun da ake kira hajala. Mali ya ka bayani, yace al-murad bil hajala at-ta'iru al-ma'ruf. Abinda ake nufi da hajala, wani tsuntsu ne sananne a wurinsu, shine hajala. To wannan tambari na manzanci ko na annabci Da ya ga wannan tambari ga annabi, yanda ka san kwai na wannan tsuntsun da ake kira hajara. Wa zirruha biduha, yan ce zirruha shine kwai na ita wannan tsuntsuwa. Duk da shi wasu sun fassara da wannan yadda ka san me ake cewa wani dan inda abin da ake daure wasu wani zare haka. Kan misali yanzu inda akwai ɗamu gidan sauro, ai ana yin ƙarfe a ɗan sulu a yi mai sukuro haka. To ɗan sukuro tan da ake mai kama wanda aka sai zare a ɗami.
Makata.
Yawa makata yawa. To kamar haka ke ne yake. Ka san wa tare da ɗan tsahi. Allah ya mulau. To amma mu fassara shi da wannan yadda ka san ƙwai na wannan tsuntsuwa, saboda akwai hadisi na gaba shi ma zai yi irin wannan misali. Yace haddathana Sa'id bin Yaqub at-Taliqini haddathana Ayyub bin Jabir an Simak bin Harb an Jabir bin Samara qala ya ce ra'aytu al-khatama, na ga zobe ko na ga tambari baina katafai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin kafaɗo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana wannan tambari tsakanin kafaɗo Annabi yake, amma maluma sun ce ya yi karkata ɓangaren kafaɗa ta hagu, yana ya yi kusa da kafaɗa ta hagu fiye da kafaɗa mai yawa ta dama. Yace ni ga wannan tambari ka ce dai guddatan hamra'a, kamar wata tsoka ce ja, kamar ja tsoka. To misalin shi sai ce mithla baydil abin nan hamamati, yanda ka san kwai na tsuntsu tantabara ko yanda ka san kwai na tantabara. To malama su yi bayani sun ce duka wannan babu cin karo da juna, saboda ɓangaren misalin abin nan jiki kamar tsokar tambare ya haka misalta shi kamar tsoka, shi tambara an misalta shi kamar tsoka saboda jiki ne ai. Ɓangaren girma sai shi ko aka misalta shi da mi da wannan kwai, shi yasa sun ce babu cin karo da juna. حدثنا أبو مصعب المديني أخبرنا يوسف بن ماجشين عن أبيه عن عاصم بن عمرو بن قتادة عن جدته رميسة، daga kakarsa ana kiranta Rumaisa. Qalat tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku fahimci wannan hadisi. Eh, wannan Rumaisa tace ta ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar nan za ta karantar da mu yadda take kusa ga Annabi. Tana kusa ga Annabi, ta ga wannan zobe na manzanci ko wannan tambari na manzanci. Tace ina kusa ga Annabi sai ni ji yana cewa, tace ku sani kuma law asha, inda na ga dama, an uqbila al-khatama, in sumbalci wannan tambari na manzanci, baina katafaihi, tsakanin wannan kafadu na Annabi, min qurbihi, saboda kusa da shi da nake, da fa'alat, tace da fa'altu, da na aikata wannan. Wannan za ta karantar da mu lalle ita ta ga ta ga tambari ga Annabi, saboda kusa da take ga Annabi, tace inda ta so ta sumbulce shi sai ta sumbulce wannan tambari. Duka da wannan muhallin shahada a karantar da mu ne dai tambarin nan kenan akwai shi ga kafaɗo Annabi, tsakanin kafaɗo Annabi. To mi ta ji tana Annabi yana faɗi, ya ƙulu, Annabi yana faɗi li Sa'ad bin Mu'adh, Annabi yana faɗa ga Sa'ad ɗan Mu'azu. Annabi ya ce ihtazza lahu arshur Rahman, al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'azu. To irin wannan zaratan sahabbai mun ɗauka mu kanmu cikin darussa, duk idan mun kai da bayani akan sahabi wanda yake sananne, to ya kamata mu ɗaya bayani ne ga kin mu wuce. Shi wannan Sa'ad bin Mu'azu yana daga cikin shugabanni garin Madina. Allah ya kaddare shi da musulunta lokacin da Annabi ya iza Mus'ab bin Umair. Kudi Mus'ab bin Umair yaro ne matashi.
Garin Makka yana daga cikin ɗiyan mawadatan garin Makka, ‘yan manyan gida. Sai ya zaɓi rayuwa ta addini fiye da rayuwar da yake gidansu. Gidansu a ci mai kyau, a sha mai kyau, a kwanta wuri mai kyau. Sai ya zaɓi ƙara shi rayu tare da annabi da sahabban da aka tare da shi, duk irin rayuwar da za su haɗuwa da ita ta kunci da damuwa, sun san da rayuwa ce wadda duk wannan wahala mai gushewa ce. Amma duk yadda ka rayu kana jin daɗi, in babu addini ya san da aikin banza ne. To saboda imanin da ya da annabi ake kuntata mai gidansu. To kuma Allah ya kaddare shi yana cikin zarata makaranta Alkur'ani. Sai Allah annabi ya tura shi garin Madina ya karantar da al'umma. To shi wannan Sa'ad bin Mu'az yana daga cikin wanda ya musulunta da hannun Mus'ab bin Umair.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wannan ya saurari Alkur'ani, Mus'ab ne karantawa, sai ya ce kai, wannan ba magana mutum bace. Kai tsayen musulunta ya karɓi wannan addini. Malam da ya koma karcan su, wa qafa ala qaumi, sai ya tsaye gaban mutanensa. Wa qala, ya ce ya bani Abdul Ashhal, ya ku banu Abdul Shashal, kaifa ta'lamuna amri fikum, ya kun ka san al'amari na cikin ku, ma'ana mi an matsayi na cikin ku. Qalu, sun ce sayyiduna, a kai ne shugaban mu, ai kai ne shugaban mu. Sai ce to ku sani, fa inna kalamukum alayya haramun, magana ko gare na ta haramta daga yanzu, magana ko gare ni ta haramta. Rijalukum wa nisa'ukum, mazanku da matanku, ku yi mini magana ta haramta daga yanzu. Yace hatta tu'minu billahi wa rasulihi, sai wa in ku yi imani ga Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Ishaq ya ce fa wallahi ma baqiya fi dari bani Abdul Ashhal, cikin bani Abdul Ashhal ba wani ɗaya daga cikinsu, rajulu wala imra'atun, namiji ko mace, illa aslamu, face duk da sun musulunta.
Allahu akbar.
Duk sai da sun karɓi addinin musulunci. Allahu akbar. To wannan bawan Allah, lokacin da an kai yaƙi na Handak, gazwat Handak, gazwat abin Ahzab, da an kewaye garin Madina. To kun ga ai ba yaƙi an kai ba. To amma akwai kibiya, akwai ɗan kibiyar da an ka halbo. To ashe muƙaddari ne, sai ta same shi da kafaɗa. To wannan makami shi a sanadiyar mutuwar shi. Ya yi wata guda yana jiya. Kai tsaye sai nan abin nan makamin nashi ya bazge, jini ya ta fita, shi a sanadiyar mutuwarsa. Da ya rasu, annabi ya ce al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Annabi ya ce masa sahabbai, ku yi gaugawa, ku yi gaugawa. Sahabbai sun ce abin mamaki, muna gaugawa, muna ƙwazo tare da shugaban halitta, sai da hantunan takalmi mu sun tace.
Allahu akbar.
Annabi da wawayo gare mu, annabi ya ce ku yi sani ku jiya, inni akhafu an tasbiquna ilayhi al-mala'ika, abinna al-mala'ika. Tsoro na nake mala'iku su rigaye mu gare shi, su tai su yi mai wanka irin yadda sun kai mu Hanzala. Da haka ku yi gaugawa, ban so mala'iku su rigaye mu ne. Ku diba wannan bawan kirki. Wallahi da an kai mai wanka, sahabba annabi sun ce ma hamalna mayyatan akhaffu alaina minhu. Ba mu taɓa ɗaukar wata gawa ba, wani mamaci wanda gawar shi ta yi mana rashin nauyi, babu nauyi da gawa ta kamar gawar shi. Babu nauyi ko ɗai. Sun ɗauko gawa ba babu nauyi gare ta. Ba su taɓa gawa wadda ba ta nauyi kamar gawa wannan bawan Allah. Allahu akbar. Sai annabi ya ce musu wa ma yamna'uhu an yakhiffa, me ke hana gawar shi ta yi rashin nauyi? Ai ba abin da ke hana gawa ta yi rashin nauyi. Wa qad haba abin wa qad habba min al mala'ikatu kaza wa kaza lam yabhaqu qattu qabla yawmihim haza. Annabi ya ce ba ku sani ba, mala'iku sun sabko, mala'iku na sama kaza da kaza da kaza, ba su taɓa saukowa ba banda wannan ini. Sun sauko ne kuma saboda mi? Sanadiyar wannan bawan Allah. Sun sauko ne sanadiyar mi? Mutuwar wannan bawan Allah. Allahu akbar. Mala'iku sun hallara mutuwar wannan bawan Allah. Har annabi yana ce ma Sayyidina Ali, ya ce hazal abdu salih alladhi taharraka lahu al-arshu ar-rahman Wannan bawan Allah salihin bawa wanda ya mutu, sanadiyar mutuwa ta al'arshi Ubangiji ya girgija. Annabi ya ce ku sani, futihat abwabu samai, an buɗe kofofin sama. Wa shahida 70,000 min al mala'ika, mala'iki 70,000 daga cikin mala'iku sun ka sauko. Lam yanzilu ila al-ardi qabla zalika, ba su taɓa saukowa ba in banda yau, sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah shine Sa'ad bin Mu'az. To hadisin da wannan Rumaisa ta koro muna da tace ta ji annabi yana magana yana faɗa, ma'ana annabi yana magana ne dangane da mutuwar wannan bawan Allah. To muhallin shahid ta kawo mana muhallin shahid na dai zoben nan ko tambarin nan na annabta da ta gani ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai hadisi na gaba ya ce haddathana Ahmad bin Abdat ad-Dabbi wa Ali bin Hujr wa ghayr wahid قالوا سمت حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفر قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب. Wanga hadisi mun gane cikin babi ne wanda ya gabata. Qala, wannan Muhammad ya ce, wanda yana ɗaya daga cikin ɗiyan Sayyidina Ali, ya ce kana Aliyun, Sayyidina Ali ya kasance idza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iya tashi siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa zakara al-hadisa bi tuli, sai an bata mana hadisi da tsawonsa, ina kamar da mun gare baya. Wa qala, gare muhallin shahid, wa qala, sai Sayyidina Ali ya ce baina katafaihi khatamun nubuwa, tsakanin kafaɗon annabi akwai tambari na annabci. Wa huwa khatamun nabiyyin, kuma shi annabi shine cikamakon annabawa, baya gare shi ba wani annabi. Yace haddathana Bashar, ya ce haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Abu Asim an Gazrata bin Thabit, haddathani Ilyab bin Ahmar قال حدثني أبو زيد عن عمر بن خطاب عن عمرو بن أخبط الأنصاري قال يتي haka ne ko?
نعم، قال لي رسول.
Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya ce ya Aba Zaid, ya kai Aba Zaid, udunu minni, yo kusa gare ni. Allahu akbar. Ai wannan ai ƙarshen daraja kenan. Yo kusa gare ni, ai ko nan mutum mai daraja ce wani to kusa gare ni, ai ka sa akwai matsayi gare ka. To shine ya ce ya kai Aba Zaid, udunu minni, yo kusa gare ni. Idan ka yo kusa gare ni, me za ka yi min? Famsah zahari, ka shahe baina. Yo baya gare ni, ka shahe baina. Yace ina yawa kusa ga annabi, fa masahatu zaharahu, sai ni shahe ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa waqa'at asabi'i ala al-khatami, sai yatsuna sun ka kawo gab da wannan zobe ko wannan tambari na manzanci. Qultu, sai wanga tabi'i yana tambaya ta, kuma al-khatam, menene al-khatam? Abinda ya gab a hannu, abin da horta sun taba, ina na. Qala, ya ce sha'aratun mujtami'atun, ai wasu gasuka ne sun ka tattaro ne, kamar gashi, ai mun san sha'arat, kamar tulin gashi ne a wannan wuri. Kenan kewaye gare ta kamar akwai wani tulin gashi. Ai mun san wannan, ko misali yanzu irin mutum na dan makami, ai kana ganin abin nan gashi ya kewaye wannan wuri. To shi sake na har dai babu cin karo da abin nan da waɗancan bayanai. Yalla mun fahimta. Yace haddathana Abu Ammar Al-Husayn bin Hurayth Al-Khazai, haddathana Ali bin Husayn ibn Waqi' ibn Waqid al-Laysi, haddathani abi, haddathani Abdullah bin Buraida qala سمعت أبي بريدة يقول جاء سلمان الفارسي، سلمان الفارسي يازو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، zuwa ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salman al-Farisi wannan kamar nasaba ce ila abin nan ila al-Faris, mun san Faris, ƙasar Faris. To shi asalin Salman na ƙasar Faris ne. To shi yasa kuke yana Salman al-Farisi, kuma ana dangana nasaba ta daga abin nan ƙasar Faris. Yace Salman al-Farisi ya zo wajen shugaban halitta hina qadimal Madina, lokacin da annabi ya zo Madina.
Salman al-Farisi da mi ya zo wajen annabi? Yace bi ma'idatin, ya zo da ma'ida. Mun san ma'ida, tabul. Tabul. Ba a kiran tabul da suna ma'ida sai in tana da abinci. Tabul a manje ake cewa ko? Sai in tana da abinci sama. Sai in tana da abinci sama gare ta. Kamar wanda suratul ma'ida ta yi bayani. To ya zo da wannan tabul, alaiha rutabun, tare da wannan tabul akwai dabino, dabino ga mai ɗanyi, ɗanyen dabino. Eh, da ya zo da wannan, fa wada'aha baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai aza wannan tabul ga dabino sama gare ta ɗanye, ɗanyen dabino ya aze gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce, ya Salman, ya kai Salman, ma haza, wannan menene kuma? Fa qala, sai ya ce ma Annabi, sadaqatun alayka wa ala ashabika. Ai wannan ya Annabi Allah sadaka ce ni kawo ta zuwa gare ka kuma zuwa ga sahabbanka. Kenan wannan sadaka ya kata ne Annabi shi amfani da ita da shi da wa? Da shi da sahabbai. Wannan duk alamar da anka karantar da shi ce ta Annabi, ya gano Annabi ne ko ba Annabi ba ne. Kun ga sai ya fara da mi? Ya fara da sadaka. To kuma tarihi ya ba da Annabi na cin sadaka ko bai cin sadaka? Baya cin sadaka. To yanzu kaga yana so ya gano alama ta farko, ya gano Annabi ne ko ba Annabi ba ne. Kenan har iya ci wannan sadaka, to kenan ba Annabi ba ne. In bai ci wannan sadaka ba, kenan ga alama ta farko ta bayyana. Faqala, sai Annabi ya ce, irfa'ha, ɗauki wannan, ɗauki wannan gaba gare ni. Fa inna la na'kulu sadaqa. Allahu akbar. Sai Annabi ya ce, an ba mu cin sadaka. Ba mu cin sadaka. Qala, ya ce farafa'aha, sai ya ɗauke wannan daga gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a al-gadu, gobe kuma tai sai ya komo bi mithlihi, da irin wannan dai tabul, akwai dabino ɗaya sama. Fa wada'ahu, sai aza wannan tabul baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, gaba Annabi. Fa qala, sai Annabi ya ce mai, ma haza ya Salmanu, ya kai Salmanu, wannan menene? Fa qala, sai ya ce ma Annabi, hadiyatun laka. Wannan kyauta ce ya kai Annabi zuwa gare ka. Wannan kyauta ce zuwa gare ka. Mun san kyauta ko? Kun ga ita kyauta babu wanda da cewa ya yi ƙarfin cin kyauta. Kyauta kowa na ba ita, amma sadaka fa akwai wanda sun wuce ta. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshen aya. Kun ga muhallin shahid, ita kyauta kowa kana iya ka ba ita. Yau kyauta tukuici ka gani ko? Yanzu ko shugaban ƙasa zagare gaba ana mai kyauta ba? Sai a mai kyauta. In talaka da dashi to sai ya kama mawadaci tumu ko abin da ya kama da wannan, ko ba haka ba? Eh? Sai ce ya bela. Kaga duk ana ba su kyauta, amma sadaka fa kaga ba a ba su sadaka. To shine sai ya ce ma Annabi, wannan an ai hadiyatun laka, kyauta ce zuwa gare ka. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabi, sai Annabi ya ce masahabbai ne, ubusudu, ma'ana ku shinhida. Na ce ubusudu, muna iya bashi ma'ana kusan biyu ko uku. Ya ce ubusudu, to ku shinhida muna wannan abinci mu ci, ko ba haka ba? A kewaye kenan. Ko ubusudu, ku miƙo hannunku a ci abinci, ko ba haka ba? Ko ubusudu, yanzu a jaye wannan tabul a zube shi, a zube cikin wani mazubi a domin a samu a yi yalwa a ci gaba ɗaya. To haka Annabi ya ce musu ubusudu, ma'ana in ku miƙo hannunku ne ku ci duka dai. Ma'ana dai Annabi ya ce masa bai su kusanto a ciki nan. Ya ce summa nazara ila al-khatama, sai ni dubi zuwa ga wannan, ila al-khatami, sai ni dubi wannan nan ka sai ila al-khatama, sai ni dubi wannan ila al-khatami zuwa ga wannan zobe ala zaharihi, akan ban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amana bihi, kai Salman sai iman da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai hadisi na Ibn Abbas, hadisi mai tsawo wanda Ibn Abbas Salman al-Farisi ya kwashi duka labari, ya kwashi duka labari nashi.
Ya faɗa ma binnan Abdullahi da Abbas, ya ba shi tarihi ne duka abin da ya faru gare shi. To daga cikin wannan ɓangaren ganin zoben nan ko tambari, ya ce yan sai ya kasance ina bibiya annabi in ga wannan zobe ko in ga wannan tambari. Ya ce sai an kai wata rasuwa ga annabi tare sahabbansa, ya ce ina ta bibiyar bayan annabi domin in ga wannan abin nan tambari. Annabi da ya lura ina bibiya ta akwai abin da ke son gani, sai annabi ya jaye wannan mayahin nasa. Ya ce na ga wannan tambari na zaka na sumbarci annabi, sai ni imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu akbar. To daga nan ma Salman al-Farisi duka ya kwashi tarihin shabba annabi. Annabi ya zubda hawaye, saboda duk wanda ya karanta tarihin Salman al-Farisi ya san Salman al-Farisi ya haɗu da jarabobi daban-daban. Babu lokaci, ana nuna mana sauran minti 3 kenan, a gurguje da mun yi bayani dangane da Salman al-Farisi. Ya ce sai ni ga wannan zobe kai tsaye, sai abin nan ni iman da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana lil yahudu, to shi Salman al-Farisi ya kasance yana ga hannu Yahudawa, kenan sun saye shi matsayin bawa, yana ga hannunsu. Fashtarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya saye Salmanu gare su bi kaza wa kaza dirhaman, da dirhami kaza da kaza, ala an yaghrisa lahum nakhalan. Abana bi bayan ma an ba su wancan dirhamomi, kuma abana gaba sun kace zai dasa musu abin nan itace na dabino. Idan dasa musu wannan itace na dabino, fa ya amalu Salmanu fihi, Salmanu zai tsaya aiki akan wannan dabino da ya dasa, hatta yut'ima, sai an ya ce da su. Ko kun fahimta abin da ake nufi? Yanzu ba gashi annabi ya saye shi ba, sun ce ma annabi dirhami kaza za ka ba suwa, kuma a bana bi akwai sharaɗi sai ya dasa mana icce 300 na dabino. Iccen nan 300 kuma zai ta kula da su sai su yi ɗiya, sai an ci wannan ɗiyan da itacen so shi kenan ya koma hannunka. Annabi da ya yarda. Fagarasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dogon hadisi wancan nace muku, da annabi ya ji haka sai ya ce ma sahabbai, ku taimaka ma dan uwanku, ku taimaka mai domin ya ƙara wannan aiki. An kai wata huta huta. Salman al-Farisi ya ce daga mai kamin dabino, iccen dabino 30, sai mai kamin 20, sai mai kamin 15, ko da an jima itacen sun hannu. Yace sai annabi ya ce min, ya kai Salmanu, ka tai kai ramu, in kai ramu kar a dasa wannan itace, ka zo ka faɗa min, ni da kaina zan dasa su.
Allahu akbar.
Annabi na son mu'jiza ta yi aiki, saboda an gaban Salmanu ya dasa su, ƙarshen ta yasu shekara 4 ba a ci ɗaya itacen ba. To amma annabi yana son shekara ɗaya an ƙara komi.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ka faɗa mini. Kaga annabi ya zo, annabi da kai ne duka dasa wannan itace. Fagarasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dasa wannan itace, illa nakhlata wahida, in banda itace guda. Garasa ha Umar, Umar shi ya dasa ta. Fa hamalatan nakhla, sai wannan da binne duk sun ka ɗauki sun kai ɗiya min amiha, daga shekara guda, wannan shekara. Walam tahmilu nakhla, dabino guda ɗaya bai ɗaya ba. Mu'jiza ba ɗaya ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, ma sha'anu hazihi nakhla, to wannan dabino me ya same ta ba ta yi ɗaya ba kuma? Duk su yi ɗaya in banda guda. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulullah, ka annabi Allah, ana garastu hani ne da sa ta ai.
Allahu akbar.
Fa naza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa garasa, sai annabi ya cire ta ya ƙara dasa ta. Kai tsaye da aka dasa ta, fa hamalat min amiha, ita ma ta yi shekara cikin wannan, ta yi ɗaya cikin wannan shekara. Ayyukanci ne ke da. Haddasana Muhammad bin Bashar. Lokaci yayi. Okay, to mu tsaya nan kenan, ya tashi sama gare shi. Mun zo mu karkare wannan babi. Na'am. Abin da makaranta dai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ne ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi.